Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yanda zaka hanyar da zaka bi wajen sauraron dukkanin kiran da budurwarka take yi. Mutane sun san akwai hanyoyi da ake bi wajen sauraron kiran budurwarka ko ‘yarka ko matarka ko ɗanka ko ƙaninka ko ƙanwarka. To amma application ɗin suna da matuƙar wahalar samu, sakamakon cewa wasu applications ɗin na kuɗi ne, wasu kuma irin sai ka shiga website ne irin na hackers za ka samo su, ba wai a Play Store za ka samo su ba, wajen da ka tabbatar da cewa waɗannan application ɗin suna da tsaro, ba a nan za ka samo su ba, sai dai ka shiga can wata website ta hackers ko kuma ka nemo shi a wani waje, kuma sai ka biya kuɗi ba tare da ma kuma kana da tabbacin cewa yana aiki yanda ya kamata ba, ko ba tare da kana da tabbacin cewa ba sa satar bayananka ba. Kawai dai dole dai za ka nemo waɗannan ne, kasancewar baka da damar kai amfani da koko ba, kana ganin kamar ko babu su a Play Store. Akwai irin waɗannan application ɗin. To a yau da ɗaya daga cikinsu ne za mu yi bidiyo, zan nuna muku ta yadda za ka yi amfani da wani applications na bibiyar budurwarka ko matarka ko ɗanka a cikin Play Store wannan application ɗin yake. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga zuwa cikin bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Da farko dai, idan ka buɗe wannan application ɗin, sunan wannan application ɗin Record My Call, ga icon ɗin application ɗin, sannan ga sunan shi. Sannan kana shiga Play Store kana rubuta wannan sunan, kai tsaye wannan application ɗin shine zai fara bayyanar ma. Idan ka shigo nan, kawai sai ka taɓa allow, sai ka taɓa allow, sai ka taɓa OK. Sannan sai ka zo ga waɗannan zaɓuɓɓukan guda biyu nan, kana unsorted nan, nan kuma ga inda aka rubuta important. Kawai kana taɓa important ɗin nan zai baka wannan zaɓuɓɓukan. Kawai sai ka taɓa inda aka rubuta Google Drive. Kana taɓa Google Drive, kai tsaye zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan, sai ka taɓa nan zaɓin farko inda aka rubuta Google Drive account. Kana taɓa zai ce ma connect account. Kana taɓa zai buɗo ma duk wani email da ke wayarka. Idan guda ɗaya ne zai nuna ma, idan sun kai 50 ma duk zai nuna ma. Yana nuna ma, sai ka zaɓo account ɗin da kake son kai amfani da shi. Yanzu na zaɓi account ɗin da nake son in yi amfani da shi, sai in taɓa OK. Kai tsaye zai yi connecting ɗin wannan Google account ɗin naka da wannan application ɗin. Kana taɓa allow, shi kenan, kawai zai yi connecting ɗinsa da wannan application ɗin. Yana gama connecting ɗin, kai tsaye za ka yi ma wannan inda aka rubuta sync Google Drive. Kana taɓawa kawai, kai tsaye a duk lokacin da kai kira ya recording, kai tsaye zai ke tura shi zuwa cikin wannan account ɗin naka, zai ke tura ma shi cikin sauƙi. Sannan idan akwai wasu recording da ya yi ba kafin ka ɗora wannan account ɗin, kawai za ka zo nan inda aka rubuta database, kawai sai ka taɓa nan inda aka rubuta sync now. Kana taɓa kawai zai fara progressing, zai ɗora duk wani recording da ka yi da wannan application ɗin kafin nan. Sannan idan ka yo back, sai ka taɓa waɗannan zane-zanen guda uku ɓangaren hagu. Kana taɓa su za su buɗo ma nan, sai ka zo ka zaɓi filter. Kana ga inda aka rubuta filter nan, kana shiga filter kawai zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, za ga gaba ɗaya ga nan an rubuta known numbers, an yi mai tick guda biyu. Nan an rubuta unknown numbers, an yi mai tick guda biyu. Nan known numbers ɗin, ma'ana duk wata number da ke cikin wayar wadda aka sa ma suna, ita ce known number.
Nan kuma unknown number, number da ba a sa mata suna ba, kawai iya number ce za a kira da ita, ba a sa mata suna ba. Misali, idan ba kai saving ɗin number ba ko ka san number, tana cikin waɗannan. Idan kuma ka yi saving ɗinta ka sa mata suna, tana cikin na farkon nan. Sannan a nan za ku ga tick guda biyu a sama, daga saman su za ka ga inda ga arrow nan, ɗaya yayo ƙasa, ɗaya yayi sama. To a setting arrow da yayo ƙasa yana nufin duk wani kira da za a yo. Setting arrow da yayi sama kuma yana nufin duk wani kira da za a yi daga wannan wayan. Idan irin iya kiran da za a yo ne, sai ka cire kiran da zai fita. Misali, idan ka cire wannan tick ɗin, to duk iya kiran da zai shigo cikin wannan wayar shine zai recording, ba zai recording ɗin kiran da za a yi daga wannan wayan ba. Amma idan kuma ka cire wannan ka kunna waɗannan, to iya kiran da za a yi daga wannan wayar, ba zai recording ɗin kiran da za a yi yo ma wannan wayar ba. Sannan idan irin ka zaɓi iya known numbers ɗin nan, ma'ana duk wata number da za ta shigo wannan wayar wadda ba suna, to ba zai yi recording ɗinta ba, amma idan da suna zai yi recording ɗinta. In kuma ka zaɓi wannan ka cire wannan, to yana nufin zai yi recording ɗin duk wata number da za a kira wacce ba suna, ba zai recording ɗin duk wata number da za a kira mai suna ba. Duk da yadda kake so haka za ka yi mai. Sannan idan ka fita ka sake komawa nan ƙasan filter, za ka ga inda aka rubuta renaming. Kana taɓawa kawai zai kawo ka nan. To a nan yana yi ma bayani ne akan irin sunan recording ɗin, yanda sunan recording ɗin zai kasance. Misali, zai iya rubuta ma outgoing call, ma'ana kiran da aka yi. In ya rubuta ma incoming call, kiran da ya shigo. In ya rubuta outgoing call, kiran da ya fita. Sannan zai rubuta sunan mai number, in ba number, in ba sunan mai wanda ya kiran. In kuma ba suna ba ne, shi kenan ba zai rubuta suna ba, ko kuma zai rubuta ma unknown number. Idan suna ne, misali zai sa ma Ibrahim ko Isa ko waye. Sannan zai rubuta irin shekara da kwanan wata. Misali, zai sa 2021 a watan tara 15 ga watan 15 da shi. Misali, 2021 watan tara 15, ko kuma in ce 15 ga watan tara shekara ta 2021. Abin da zai nuna ma kenan. Sannan idan ka zo ka sa haɗa phone number ɗin nan, kana taɓa phone number kawai zai rubuta number wayan daga can gaba. Sannan kuma time, dama zai nuna ma time ƙarfe 4 da minti 25 da saƙon 44, ko da saƙon 40 da ko ma da minti nawa ne da saƙon nawa ne, duk zai nuna ma cikin sauƙi. Sannan idan ka fita daga nan, abin da zai fi kawai sai ka zo ka taɓa settings. Kana taɓa settings zai kawo ka nan. Idan ka shigo nan sai ka taɓa security. Gashi nan ga zaɓuɓɓuka nan, kawai a zaɓi na biyar za ka ga an rubuta security. Kana taɓa security zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan, za ga a zaɓin farko shine kaɗai a kunne, shine kaɗai za ka iya taɓawa, an rubuta use pass to open app. Kana taɓawa kawai zai kawo ka nan, zai ce ma ka zaɓi duk wani password da kake son ka sa. Misali yanzu 1234, sai mun sake maimaita 1234. Muna yi kawai kai tsaye zai ba mu damar mu amfani da nan ƙasan. To kai tsaye abin da ya fi sai ka zo nan zaɓin ƙarshe inda aka rubuta hide application beta, ma'ana zai ɓoye application ɗin daga cikin wayarka kai tsaye kawai ba mai wayar ba zai ga application ɗin ba, amma kuma kai recording ɗin zai ke zuwa ma cikin account ɗinka na Google. Kawai sai dai kake ganin recording ɗin, sannan amma shi mai wayar ba zai ga application ɗin ba. Kai tsaye kawai sai ka taɓa mai tick, kai tsaye zai fito da kai, zai goge application ɗin daga cikin wayarka. Kai tsaye kun ga ya cire application ɗin, sannan kuma mai wayar ba zai ga application ɗin ba, amma kuma yana recording ɗin kiransa, sannan kuma yana tura ma a cikin wayarka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.